لولاه ما كان الوجود
بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau muna Lahadi, 1 ga watan 3, miladi na 2026, zama na 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم قاله فهزن بذلك.
Kafin shiga karatu.
Na'am.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwana 9 cif da suka wuce ne muku takaitaccen bayani game da halin da duniyar musulunci ke ciki da abin da ake hange ake fargabar zai faru. To gashi abin da ake fargabar ya riga ya faru.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Muna fata wannan gwarzon jagora da musulunci ya yi hasararsa a jiya, Allah ya sa cikin shahidai, Cikin siddiƙai, Da shi da dukkanin waɗanda suka yi shahada a wannan farmaki na Dujal.
Amin. Amin. Amin.
Kuma kamar da na faɗa a wancan karan, ina daɗa nanatawa, ina roƙon al'umma mu daɗa zage dantse mu tashi tsaye wajen addu'a, wacce ita ce muka mallaka, mu taya waɗannan bayan Allah da addu'a. Yau a filin duniyan nan ba su da kowa daga Allah sai ma'aikin Allah. Kuma abin da duk ake musu nan, wallahi babu daɗi babu ragi, ba akan komai ake musu ba, akan la ilaha illallah ne. A kullun tarihi ne yake maimaita kansa. Abinda Allah yake faɗa a suratul Buruji shine ainihin abin da yake faruwa. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. A zahiri da madubi na siyasa, kamar da na faɗa a wancan bayani, abin da aka taso su a gaba, an taso su a gaba ne saboda Falasɗinu. To ai ita Falasɗinin, me yasa suka yi riko da Falasɗinin? Me yasa suke dafa Falasɗinin? Ai imaninsu da Allah ɗin shi ne ya kai su ga dafa Falasɗinin, kuma imaninsu da Allah shi ya ba su wannan ƙarfin gwiwar da ƙarfin halin na duk irin abin da za a ɗanɗana musu na ƙuntatawa da wahalarwa, sun yarda su jure shi. Musulunci yana cikin wani yanayi mai ban tsoro a wannan zamanin. So da ya zama wato a faɗin duniya baki ɗaya, in dai waɗannan bayan Allah ya zama Allah bai kishinsu, ya dafa musu, ya ƙarfafe su, ya ba su galaba ba, to shi kenan zai zama musulunci ƙarshen wani abu na ƙarfi da musulunci yake da shi a sararin duniyar nan an gama murƙushe shi.
Allahu akbar.
Zai zama bango na ƙarshe
Inna lillahi wa inna ilaihi
na musulmi an kai shi ƙasa kenan. Da haka kuma abin da za a saurara, to sai a saurari kuma miƙe sawu Da Yahudu za su yi rundunar Dujal, irin yadda za su daɗa mamaye bayan ƙasa, su daɗa shimfiɗe sabon zalunci, abinda duk suka yi na baya zama tarihi akan abinda za su yi a nan gaba. Wai a wannan hali da ake ciki har za ka samu wani mai ƙaryar la ilaha illallah, wai yana murna, wai yana murna, yana farin ciki Yahudu sun kashe wannan jagora na musulunci, wai murna, wai har akwai musulmin da suna celebration.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Abubuwan nan da suke faruwa na yanzu, a kullum ina gaya muku, ya waje musulmi su tara hankalinsu waje guda, su kaifafa tunani, mu daina tsayawa kurin hayaniya ta labarai, an yi kaza, an yi kaza, an yi, mu dinga nunannen tunani akan abin da yake kaiwa yake komowa da abin da aka tasamma aukawa a cikinsa. Na yi muku tambaya, kuma duk musulmi yau kansa wannan tambaya. Wai a banza Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zama duk a Alƙur'ani babu wata jama'a, babu wani jinsi da Allah ya ba da labarinsa kamar Banu Isra'ila? Haka kurin salin alin Ubangiji ya cika Alƙur'ani da bayanin Banu Isra'ila? Har yanzu lokaci bai yi ba da musulmi za su tambayi kansu me ya saƙon da Allah ya ƙunshi a cikin haka? Wani darasi Allah yake ba al'ummar musulmi daga yi musu bayanin Banu Isra'ila? Ina jin yadda aka yi mana bayanin Banu Isra'ila, ko a Attaura, a Injila ba a yi bayanin su haka ba. Amma wani abin takaici, wasu Larabawa sun yi wa musulmin yau wani baƙin tambari, kuma abin takaici wannan tambarin shi yake bin musulmin. Kusan gaskiya suka faɗa, suna cewa wai ummatu iqra asbahat ummatan la taqra'u. Mu musulmi mu ne al'ummar iqra. Kalma ta farko ta wahayinmu, da wannan kalmar Allah ya fare shi da shi, iqra, yi karatu. Kace to a duk duniya kuma a yau babu al'ummar da ba ta karatu irin al'ummar musulmi. Wani karatu ake nufi? Karatun Ƙur'ani ake nufin ba kwa yi? Na hadisai ake nufin ba kwa yi? Na fiƙihu, tsarki, bayanin al'adar mata, sahawu a sallah, su ne karatun da ba kwa yi? Karatun zamaninku. Ba wanda ya jahilci wannan zamanin da muke ciki a yau irin musulmi. Ba wanda baya karantar zamaninsa, baya tsaya ya a'auna al'amura da zuzzurfan tunani da nan nauyin hankali irin musulmi. Musulmi a yau kullum sun zama irin abin da Bahaushe yake cewa na da kama, wai manzan ka hoge. Wannan shine haƙiƙar halin da musulmi suke umuman, daga awamul musulmi na har zuwa kan waɗanda ake lissafa su malaman a cikin musulman. Kuma ina ta nanata muku wannan halin da musulmi za su shiga, shi fa Allah ya nuna wa Sayyidina Rasulullahi, ma'aikin Allah ya tausaya mana, ya dinga fargabar wannan mummunan hali da al'ummar tasa za ta tsinduma a ciki. Shine shugaba ya ta iya ƙoƙarinsa iyar mana da saƙo na ya ja hankalinmu, ya faɗakar da mu, ya hazzarar da mu. Ya yi ta bayanai na me zai faru a ƙarshen duniya, me zai faru a ƙarshen duniya. Ya bar bayanin Dujal, ya bayanin Mahadi, ya bayanin duk fitinu muhimmai da za su faru a ƙarshen duniya. Amma kamar da nake ta faɗa, aka yi ɗibgar rashin sa'a, Bayanan shugaba ga dukkan alamu ba su zo mana a daidai irin yadda shugaba ya yi su ba. Wannan tana cikin matsala. Sannan bayanai ne waɗanda Sayyidina Rasulullahi ya yi su, na ari yaranku na Turanci, encoded, wato waɗanda ramzi ne, an yi tashfirinsu, wato an riga an yi musu wata saƙa, wata tufka, wacce wanda abin ya shafa, wanda ake so a yi da saƙon, shi ake so ya karanta saƙon. To abin takaici, mu da aka yi wannan tufka, aka yi saƙa wannan saƙonni saboda saƙon ya iso gare mu, ya zo gare mu, gashi ya zo gare mu, kuma muna da dukkan wata ala da za mu tsaya in mun yi amfani da ita za mu kwance wannan tufkar, za mu gane ƙunarin saƙon, amma mun yi ƙememe, mun ƙi yin amfani da duk abin da Allah ya mallaka mana wanda zai taimaka mana akan mu fahimci saƙonnin ma'aikin Allah. Haka mun nausa inda saƙon yayi gabas, al'ummar musulmi ta yi yamma. Kullum ina taimako magana akan dujal, dujal, dujal. Ko kun taɓa tambayan kanku yaya kuma mahadi? Me yasa nake cewa dujal, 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 bana ambatan mahadi?
Allah ya wace.
Saboda duk sanda na ambaci dujal, ina raja'i ne masu hankali, masu zurfin tunani za su yi amfani da basirarsu. Abinda nake haska akan dujal, su haska shi akan mahadi. To amma shi kansa abin babacin da nake ta yi akan dujal ɗin ma, shi kansa ma an ma tsaya ma an ma damu da shi, an ma tsaya ma an ma fahimci ma me nake cewa ne. Bare kuma yanda aka gane wannan akan dujal, kuma a yi ƙoƙarin a gano shi akan mahadi. To bari na gaya muku, ko za ta yi wani daɗi ko ba za ta yi masa ba, yanda aka kuskure fahimtar lamarin dujal, mahadi ma haka aka kuskure shi.
Na'am.
Shi yasa musulman yau ba ma amfana da gatan da shugaba ya mana na hazzarar da mu game da waɗannan miyagun baƙaƙen maƙiya waɗanda aka jarabce mu da su, wanda su ne Yahudu. Gatan da shugaban ya mana ba ma amfana da shi, saboda an birkice saƙon, an sawwara wasu surori, an yaɓe dujal ɗin da su, shi mahadin shi ma an yaɓe. Wannan abubuwa da suke faruwa a zamanin nan namu, idan ba su ne rigingimin da ma'aikin Allah yake hazzarar da mu ba, wanda za a yi tsakanin rundunar dujal da rundunar mahadi, sai yaushe ne za a yi wannan? Idan waɗannan kafiran da suka yi wannan gangankon suke ɗibga wannan ta'asa cikin al'ummar musulmi, wanda dai ya kalli abin da suka yi wa Gaza, ya kalli abin da suka yi wa Iraq, ya kalli abin da suka yi wa Suriya, ya kalli abin da suka yi wa Lebanon, ya kalli abin da suka yi wa Afghanistan. Ya ilahal alamin, waɗannan in ba su zama su ne dujal ɗin da manzan Allah yake nufi ba, to shi dujal ɗin da me suka rage wa dujal ɗin kenan? Rundunar 'yan tsirarin runduna ta musulmi da ta rage a bayan ƙasa take fafatawa da waɗannan, in waɗannan ba su ne ma'aikin Allah yake haska su, yake ishara gare su da rundunar mahadi ba, su waye za su iya zama rundunar mahadin?
Ya salam.
Amin.
Ya salam.
Akwai maganganu masu yawan gaske, akwai al'amura masu dukka, kuma ƙirjin nan nawa a tafarfashe yake, cinkus yake, mankas yake.
Ya salam.
Abokin da zan yi wannan hirarrakin da shi ma na rasa, bare ma na zo na sake su a alasifika.
A keɓe ma wanda zan yi wannan maganganun da shi babu. Amin. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, Allah ga bayinka, Allah ga addininka. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qaumil kafirin. Bismillah.
نعم. وأن النبي صلى الله عليه وسلم قاله.
Kuma wai cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne wannan abu da aka ce ya faɗa.
فحزن لذلك من كذبهم.
Sai ma'aikin Allah
فحزن بذلك.
Sai samu baƙin ciki saboda wannan ya maɗiɗa suka dinga girba ƙarya suna yaɗa jita-jita.
من كذبهم وافترائهم عليه.
Saboda ƙarya da suka girba masa, suka ƙaga masa abin da Allah ya tsare shi ya kiyashe shi gabaransa, suka danga masa suka ce ya ƙaga wa Allah, wal iyazu billahi.
Fasallahu Allah ta'ala biqawlihi wa
Sai Ubangiji ya rarrashi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da faɗinsa.
Wa ma arsalna min qablika.
Har zuwa ƙarshen aya Allah yake shaida masa cewa Rasulullahi, kwantar da hankalinka. Irin wannan jumhurin da suka yi maka, suka ƙaga maka, suka ɗafa maka, suka ƙirƙiro abin da ba mu saukar da shi ba, baka irinsu ba, suka raba maka, suka girba maka ƙaryarsa. To ya Rasulullahi, ba faru a kanka ba. Ai annabawa da dama da manzanni da dama a lokacin da za su karanta al'umma su irin abin da muka saukar na wahayi, su ma sun ci karo da irin wannan jamhurin nasu al'umma, sun musu irin wannan jamhuru kuke cewa ko? Sun musu irin wannan jamhuru.
Na'am. وبين للناس الحق من ذلك.
Ubangiji ya bayyana wa mutane abin da yake shine gaskiya, shine tabbatacce daga wancananka.
من الباطل.
Daga abin da yake na ƙarya.
وحفظ القرآن.
Ubangiji ya kiyaye Alƙur'ani.
وأحكم آياته.
Ya inganta ayoyinsa.
ودفع ما لبس به العدو.
Ubangiji ya angije abin da maƙiya suka cakuɗa da shi ko suka yi nufin su cakuɗa su rikita musulmi da shi.
كما ضمنه تعالى من قوله.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala dama ya riga ya lamunce kiyaye wannan littafi nasa, kamar da ya zo a faɗin Allah tabaraka ta'ala.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haƙiƙa mu, in ji Allah tabaraka ta'ala, mu muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu ne masu lamuncewa da kare shi. Ba za mu bar wani wargi ya taɓa Alƙur'ani ba.
ومن ذلك ما روي من قصة يونس عليه السلام.
Yana daga irin ma'ajizu da Allah ya bayyanar da su a wannan zamani.
Na'am.
A waɗannan shekaru akwai Alƙur'ani wanda rubuta shi yana komawa, in ba a zamanin manzan Allah ɗin aka rubuta shi ba, to a zamanin sahabban manzan Allah aka rubuta, saboda da suka bi irin aloli na zamani. Yanzu a zamani an samu ci gaban da duk abin da ake son a san tsufansa, a san shekarunsa, bishiya ce, wani dutse ne, takarda ce, ko ma me, akwai na'urorin da za a saka a a'auna shi, a gwaggwada shi, su fito da ainihin shekarun abin. Yanzu an kai ga wannan ci gaba. To wannan ƙur'anin yana nan a museum na Ingila, a babban museum na Ingila, ina jin ko na jami'ar Oxford ne a London, jami'ar Oxford. To a museum ɗinta akwai ƙur'anin da an auna shi, an gwargwada shi, su kafiran, su turawan, su suka yi wannan gwaje-gwajen, abinda suka tabbatar a yau wannan Alƙur'ani da rubuta shi ya haura shekara 1400.
Ya haura shekara 1400. To alhamdulillahi, babban abin sha'awar irin yanda muke karanta ƙur'anin nan, surorin da suka zo, ayoyin da suka zo, ba na zaton hifz 60 ne gaba ɗaya cikakke aka samu. Wani yanki ne na Alƙur'ani mai daman gaske aka same shi a wannan nuska. To sai gashi duk abin da aka samu nasa irin yanda yake a rubucin nan, a wannan rubutu da aka rubuta sama da shekara 1400 har zuwa yau a ƙur'anan da suke hannunmu haka yake, haka muke karanta shi.
Alhamdulillah.
Haka muke karanta shi.
Masha Allah.
Gidajen yaɗa labarai na duniya, satellite satellite, sun yi rahoto akan wannan, ya zama abu sananne, amma wataƙila ku ba kuma san da an yi wannan ba. An ta yin rahoto, ana nuno hotonsa, ana kuma hira da su masana tarihi, scientist na ɓangaren ilimin tarihi, wanda suka yi wannan gwaje-gwaje, suka yi wannan bincike. An ɗau rahotanni daga bayanan bakunansu da an yaɗa wa duniya, duk duniya ta ji, da musulmi da kafiri. In banda wanda bai ma san me yake wakana a duniyar ba, kamar mafi yawan al'ummarmu. Ku yafe ni, ina kyautata zaton mafi yawancin ku ba ku san an yi wannan abun ba.
Ya riga ta sani ba.
Amin.
ومن ذلك ما روي من قصة يونس عليه السلام.
Yana daga wancananka abin da aka ruwaito na daga labarin Annabi Yunus alaihi salatu wassalamu.
أنه وعد قومه العذاب.
Wannan Shehuna Alƙadi a nan yana yanyana ne akan bayar da ansoshi. Ya riga ya gama tabbatar mana da asali daga asalan aƙidar musulunci, abin da ya danganci annabawa da manzannin Allah, ƙololuwa kuma uwa uba shugaban annabawan da manzannin, Sayyidina Rasulullahi, cewa Allah ya kare su, ba za a samu saɓani a cikin zancen su ba, ba za a samu kuskure a cikin maganar su ba. Duk abin da suka faɗa gaskiya ne, duk abin da suka faɗa haka yake. To duk bayan ya gama kawo mana hujjojinsa akan haka da hujjojin sauran malaman musulunci akan haka, to shine kuma a nan kamar da al'adarsa ta gudana, duk sanda ya irin wannan ya tabbatar da wani asali daga asalan aƙidar musulunci, to sai ya mata dajiya kuma ya yi rigakafi. A to kuma abu kaza kuma fa, abu kaza kuma fa, ai gashi abu kaza kamar yana cin karo da wannan asalin da aka tabbatar. To yaya haka? To shine ya dinga yanzu yake bayar da misalai akan ire-iren wannan, saboda ya ba mu maganin irin wannan itiradi, ko da makangara za su motso maka da shi. Kuna cewa duk abin da annabawa suke faɗa haka yake, babu kuskure, ba sa saɓani cikin zance. To kuma ai gashi Annabi Yunus an hakaito mana, to shine zai faɗi me aka hakaito game da Annabi Yunus, wanda in ba a tsaya an ba da amsa a kai ba, aka bar jahilai da shi, to za a samu ruɗu da rumtsi, wanda in wani maƙiyin musulunci ya taso ka a gaba da wannan, sai ka kasa ba shi amsa.
Gaskiya ne.
To a nan shine ake baka amsa. In an titsiye ka da zancen, to kun ce annabawa ba sa ƙarya, kun ce annabawa ba sa faɗa abin da yake ba haka ba, ko da da rafkanuwa, ko da da kuskure, duk abin da suka faɗa haka yake. To ai kuma Annabi Ayyubu kaza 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 kaza. To shine zai faɗa ya ba mu amsa.
أنه وعد أنه وعد قومه العذاب عن ربه.
Amin. Cewa Annabi Yunusu ya alƙarwata mutanensa saukar azaba, wanda labari ne da ya riƙo shi daga mahaliccinsa.
فلما فلما تابوا كشف عنهم العذاب.
Da haka yayin da suka tuba, suka ga uwar bari, suka ga alamun saukar azabar, lallai abin da annabin nasu ya faɗa, Annabi Yunusu, hakan ne, ga azabar fatatin karo, sun so maganin alamunta. To Allah ya yi za su sha. Suna ganin alamun, sai suka saduda, sai suka dinga kururuwa, suna kiran ubangijin Annabi Yunusa.
Na'am.
Suna tuba ga ubangijin Annabi Yunusa. Shi ko Annabi Yunus saboda gaskata Allah a lokacin ma ya riga ya fice, tunda shi ya sakankance, tunda Allah ya gaya masa muddin ba su ba da gaskiya da shi ba, iya lokacin da aka shata musu ya ƙare, in ba su yi imani a wannan muddar ba to za a saukar da azaba. Naka shi ya gama kaɗin cewa azabar ta sauka ta gama, naka sai ya fice ya bar su da su da abin da suka tsokano kansu.
Na'am.
To kuma ashe baya ba ta da kaɗan, ba ta da yawa ake ce ko? Baya ba ta da yawa, ba ta da kaɗan kuma ko? To, da haka ya fita, alhazar da ya fita ɗin nan sai ga azabar alamunta, sai suka so maganin baƙin girgije, baƙi irin wanda tsawon rayuwarsu ba su taɓa ganin irin wannan. Suna gani suka ce to wannan fa abin da Yunus fa yake faɗa ne fa, ce ba magana wasa ba ce. Da haka suka saduda. To suna sadudan suka risina, ya zama suka ga alamar, ba su bari sai da azabar ta sauka ba, da suka ga alamun saukar azabar suka miƙa wuya, sai Ubangiji ya karɓi tubansu, sai ya janye azabar.
الله أكبر. فقال لا أرجع إليهم كذابا أبدا.
Sai na Yunusu sai yana can inda ya je fake, yana zara ido, ya ga azaba ta sauka, ya ga azaba ta sauka, sai ya ga azaba ta sauka ba, sai ya kasa komawa. Bai san abin da ya faru ba, bai san sababin da ya sa azabar ba ta sauka ba. Allah bai labarta masa ba. Da haka shi kuma sai jin nauyi da jin kunyar ya koma, sai ɗauka dai ko Ubangiji ne da yake fa'alu ne lima yuridu, ko ƙoƙuwar ya shiga ta fa'alu lima yuridu, kurin ya ga damar cewa ba zai azabar ba, ya janye, ya fasa yin azabar.
Subhanallah.
To shikenan sai ya kasa komawa, ya ce ya zai, da wace fuska zai kalle su? Za su ce ya girba ƙarya, ya ce za a yi musu azaba, gashi ba a yi musu azaba ba. Sai ya kasa komawa.
فذهب مغضبا.
Mughadiban.
نعم، فذهب مغاضبا.
Sai ya tafi yana mai fushi da mutanensa. Wannan shine fuska guda ɗaya sulungudun wacce mughadiban take da ita.
Na'am.
Kakka kuskura kai ka sassaɓar ka ce yana mai fushi da Allah, wato saboda Allah ya masa alƙawarin saukar azaba ga mutanensa, kuma Ubangiji sai ya fasa saukar da azaba, shi kuma ya riga ya gaya musu, ka ɗauka cewa a fushi yake da Allah, wal
Wane mutum? Hasha.
Iyazu billahi. Ai mumini komai raunin imaninsa ma, ba annabin Allah ba, komai raunin imanin mumini baya fushi da Allah. Komai tsananin wato bala'i, komai tsaurin jarrabawa ta Allah. Har yau ɗin nan, duk raunin imanin musulmin nan na wannan zamanin, har yau akan haka muke. Ba musulmin da ya isa ya fushi da Allah. Kowace wace irin musiba ko ya saukar maka, kowane bala'i ya jarrabe ka da shi, duk raunin mu in ya saukar za mu yarda shi ne ya saukar, kuma za mu miƙa wuya. Amin. To yaya annabin Allah? Mu ɗin nan musulmin nan na wannan zamanin, ba na zamanin Sayyidina Rasulullahi ba, na yau shekara 1400 da ta ba da baya daga zamanin Sayyidina Rasulullahi zuwa yau, ba wanda ya isa cikin mai fushi da mahaliccinsa. Ya annabin Allah zai fushi da mahaliccinsa? Haka idh dhahaba mughadiban, ya fita yana fushi da mutanen saboda ya tsawatar da su, ya tsawatar da su fushin Allah, ya yi gargaɗe su, ya hazzarar da su, ya faɗakar da su, sun yi ƙememe, sun toshe kunnuwa. Shine fushin da yake na san ƙin imani.
فاعلم أكرمك الله.
Ka sani Allah ya girmama ka.
أن ليس في خبر من الأخبار الواردة في هذا الباب.
Cewa bai zo ba a cikin wani labari daga labaran da suka zo a cikin wannan babi.
أن يونس عليه السلام قال لهم.
Cewa Annabi Yunus ya faɗa gare su.
إن الله مهلكهم.
Cewa Allah zai halakar da su.
نعم، وإنما فيه أنه دعا عليهم بالهلاك.
To Kaga na yi kuskure kenan ni yanda na hakaitar, ba ce aka za a halakar da su ba. Addu'a yayi musu bakarara, ya roki Allah ya halakar da su.
نعم. والدعاء ليس بخبر يطلب صدقه من كذبه.
Eh, to ko da yake ko da na ba kai na kuskure din, ba lallai zama kuskuren ne ba.
Allah ga wata mala.
Saboda yanzu in muka ɗau maganarsa da yake cewa ba zan koma su yi min kallon maƙaryaci ba, me wannan take nufi? Ashe ya ba su labarin
Ya ba su lallai kuwa.
Ba mujarradin addu'a ya ba, ya yi addu'a. Eh, za ka iya haɗawa da inda aka ce ya yi addu'a da inda aka ce ya ba su labarin za a sauka da, wato kenan addu'a ya fara yi, ya gaji da kafircinsu da taurin kansu, da haka sai musu addu'a bakarara, sai Allah kuma ya sanar da shi to ya amsa addu'ar tasa, za a halakar da su ɗin. Shi kuma sai ya ba su labarin cewa to Allah zai halakar da su.
Ya fita.
والدعاء ليس بخبر يطلب صدقه من كذبه.
To in mun bi ta wannan fuska, ta wannan tawili, muka ce a ba labari ya bayar ba, addu'a yi. To ai ita addu'a ba labari ba ce, insha'i ce. A wajen malaman balaga insha'i ce. Duk abin da yake ku a layin insha'i ba a sifanta wanda ya furta shi da cewa ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya. Nema yi daga Allah.
Na'am.
In ka roƙi Allah abin da duk ka roƙi Allah, ai wannan addu'a taka ba ta yanda za a sifanta ka da cewa kai kayi ƙarya ko kayi gaskiya. Roƙo kai kurin.
Na'am.
Roƙo baya sifantuwa da gaskiya ko ƙarya. Haka umarni, in aka ba da umarni, shi ma umarni ba a layin abin da za ka sifanta shi ne da ƙarya ko gaskiya ba. An yi umarni, umarni aka yi. Ba zancen ma kai zancen an yi gaskiya ko an yi ƙarya bai taso ba.
لكنه قال لهم.
Sai dai shi cewa ya da su,
إن العذاب مصبحكم وقت كذا وكذا.
Azaba za ta yi muku sammako da duku-duku, azaba za ta riske ku a lokaci kaza da kaza.
فكان ذلك كما قال.
Irin yadda ya gaya musu kuwa sai ga azabar da duku-duku ta yi musu sammako.
نعم. ثم رفع الله تعالى عنهم العذاب.
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala, yayin da suka saduda suka dinga wa Allah kururuwa, Ubangiji ya ɗauke saukar azabar gabaransu.
وتداركهم.
Ya musu ɗauki.
قال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي.
Eh, wato baya daga al'adar Ubangiji tabaraka ta'ala in yi nufin halakar da al'umma ya zama ya janye halakarwa. Waɗanda Allah ya wa haka su ne mutanen Annabi Yunus.
Na'am.
Ubangiji ya ce su kan waɗannan mun ɗauke musu azaba wacce da ta sauka gare su da ta gama taɓar da su daga duniya Allah lahira.
سبحان الله. وروي في الأخبار.
An ruwaito a cikin labarai.
أنهم رأوا دلائل العذاب.
Cewa su mutanen Annabi Yunus sun ga alamomin saukar azaban ne, ba ita azabar kai tsaye suka gani ba. In suka ga azabar ai ta so sauka kenan. In ku har ta so sauka ba za a janye ta ba.
Na'am.
Amma kafin ta saukan mubasharatan, alamunta share fagen saukar suka gani, suka saduda.
ومخايله.
Da kuma abubuwan da za su nuna musu, su haska musu cewa fa ga azabar ta tunkaro su.
Na'am. قاله ابن مسعود وقال سعيد بن جبير.
Ibn Mas'udin ne ambaci wannan, Sa'id dan Jubair kuma ya faɗa.
غشاهم العذاب.
Ubangiji a wannan lokaci ya lulluɓe su da alamar saukar azaba.
Na'am. كما يغشي الثوب القبر.
Irin yanda tufafi yake lulluɓe kabari, an yi kabari na manya masu alfarma masu alƙadari, ake ba a barin kabarinsu haka a tsaraice, sai a ɗau ƙyalle na alfarma sai a lulluɓa akan kabarin manya. Haka al'adar musulmi ta gudana.
To shine yake kwatanta, yake cewa wato haka Allah ya lulluɓe garin na mutanen Annabi Yunusun da wannan alamu na azaba, baƙin girgije ta ko'ina ya ritsa garin nasu.
فإن قلت فما معنى ما روي أن عبد الله بن أبي سرح كان يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
To na zaci zai kawo ɗaya hanyar wacce ita ce duk mafi bayyana.
Na'am. Allah
Ban sani ba a wani waje ambace ta na kiyaye ta, ko dai Allah ne jeho min ita a cikin raina.
Allah gata.
Wato ai babu wata matsala. To ya ambace ta, shine ambata cewa ba abu ne da, amma shi abin da ya faɗa a nan bambancin ni abin da yake a raina da wanda ambata, shi ya tafi zuwa wannan mazhabar ta zancen addu'a, har yake cewa ai ita addu'a ba aba ce da za a sifanta wanda ya yi ta da cewa ya gaskata ko ya ƙaryata ba. Ɗalabi ce, ɗalabi kuma ba khabari ba ne. To ni kuma a wajena ba sai an yi wannan tawilin ba. A'a, ya ba su labari, labarin ya ba su, ya ce Allah zai azabtar da su. Me matsala cikin ya ba su labarin za a azabtar da su kuma aka zo ba azabtar da su ba? Haka kurin ne ba azabtar da su din ba?
A'a.
Ba saduda suka yi ba? Suka yi kururuwa ga Allah?
Ƙwarai.
Da ba su yi wannan saduda sun yi kururuwa ba, za a janye azaban ne? Don haka kenan da ya gaya musu za a azabtar da su, da suka ga alamar saukar azabar ba shiri suka tuba, suka yi wa Allah saranda. Ya gaskata ko bai gaskata ba?
Ya gaskata.
To me buƙatar mu na sai mun je addu'a yi? Ba buƙatar sai an ce addu'a yi. Labarin ya ba su, kuma ya gaskata a cikin labarin. Abin da ya faɗa ɗin shi yau kana. Amma Allah ya sa suna da ragowar shan ruwa a duniya, kuma suna da rabo, suna da arziki na duniya da lahira, inda abin da aka nuna sun musulunta dai ai sun yi imani da suka ga azaba ƙarara. Wannan shine abin da ya faru. Babu wani rikici a cikin wannan al'amari. Annabi Yunus ya ce za a azabtar da su, kuma azaba ta taso ta tunkaro su gadan gadan. Su kuma sun ga ba dan gaskata shi, ai su ma gaskata shin suka yi. Ai da suka ga alamar shine ai suka gaskata, suka tabbatar da gaske ki. Shine suka yi kururuwa ga Allah din. Ubangiji kuma ya gaskata su a cikin kururuwar da suka yi, shi kuma arhamur rahimina ya nasa halin, ya karimcin nasa, sai ya ɗauke azabar.
فإن قلت فما معنى ما روي أن عبد الله بن أبي
To an gama da wannan, za mu shiga wata sabuwar.
فإن قلت
To kaga anan babu wani abu da zaka kafa hujja da shi ka ya kushi wancan asali da aka tabbatar mana na cewa annabawa ba sa furta kalmar da take ba haka ba. Duk abin da ya fito daga bakin annabawa haka yake. Da haka annabi Yunus anan ba abin da ya faɗa sai daidai, ba abin da ya labarta sai gaskiya. To in kuma ka ce meye ma'anar abin da aka ruwaito na cewa Abdullahi dan Abu Sarhin
كان يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya kasance yana rubuta wahayi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ثم ارتد مشركا.
Sannan ya gamu da su'ul qadari, sai ya bar musulunci, ya koma shirkarsa, ya ridda.
وصار وصار إلى قريش.
Ya koma wajen Qurayshawa.
فقال لهم.
Yake ce musu:
إني كنت أصرف محمدا حيث أريد.
Sai yake wannan cika baki yake cewa wai ai shi yake juya shugaba sai yanda ya da shi.
كان يملي علي عزيز حكيم.
Yake riya cewa wai ai wani zubin ma'aikin Allah an yi lokacin da yake gaya masa ya rubuta.
عزيز حكيم.
Azizun hakimun.
فأقول.
Shi kuwa wai sai ya ce da shugaban,
أو عليم حكيم.
Ya ce a ko dai maimakon azizun hakimun Wai a sa alimun hakimu.
فيقول: نعم، كل صواب.
Wai sai shugaban ya ce da shi, eh, duk ɗaya ne.
Ya salam.
Sa alimun hakimun ɗin.
Ya salam.
وفي حديث آخر.
A wata tatsuniyar kuma.
فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم.
Wai sai shugaba ya ce da shi,
اكتب كذا.
Rubuta abu kaza.
فيقول: أكتب كذا.
Sai shugaban ce, a'a, shi kaza zai rubuta.
فيقول.
Wai sai shugaba ya ce,
اكتب كيف شئت.
To shikenan, rubuta yanda duk ka ga dama.
ويقول.
Sai ya ce,
اكتب عليما حكيما.
Ma'aikin Allah wai ya ce da shi, rubuta aliman hakiman.
فيقول.
Wai shi kuma sai ya ce da shugaba,
أكتب سميعا بصيرا.
A'a, shi ba aliman hakiman zai rubuta ba, sami'an basiran zai rubuta.
فيقول له.
La haula la quwwata illa billah.
حسبنا الله.
Ya salam.
Ka ji wannan wasa da Allah, wasa da ma'aikin Allah.
Ya salam.
فيقول له: اكتب كيف شئت.
Wai sai shugaba ya ce da shi, rubuta yadda ka ga dama.
وفي الصحيح عن أنس رضي الله عنه أن نصرانيا كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo kuma a cikin riwaya ingantacciya wacce ta zo a cikin Bukhari cewa wani banasari ya kasance yana rubuta wahayi ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
بعدما أسلم.
Bayan ya musulunta.
ثم ارتد.
Sannan ya yi ridda.
وكان يقول.
Ya kasance yana cewa, shi wannan banasari da ya ridda yana cewa,
ما يدري محمد إلا ما كتبت له.
Wai shi shugaba, wal iyazu billahi, a bisa zuƙi ta mallansa, wai bai san komai ba sai abin da ya rubuta wa shugaba.
فاعلم.
Ka ji wannan girbau.
Lallai kuwa.
To ba shi kenan ba, tun da kai ne kake rubutawar, ba sai ka je ba kai ka cafe risalar? Risalar ba taka bace, ba shi kenan ba sai ka je ka ja al'ummar?
Ya buka fa. Ya salam.
فاعلم ثبتنا الله وإياك.
Ka sani Allah ya tabbatar diga diginmu akan imani da mu da kai.
ولا جعل للشيطان.
Kuma kar Allah ya sanya wa shaiɗan.
وتلبيسه الحق بالباطل إلينا سبيلا.
Kar kuma Allah ya sanya wa irin cakuɗawar shaiɗan da yake tsakanin ƙarya da gaskiya, kar Allah ya bashi tafarkin da zai cakuɗa mana ko ya iya dosowa ya sallaɗu a kanmu.
آمين. أن مثل هذه الحكاية.
Ka sani cewa irin wannan labari.
أولا لا توقع في قلب مؤمن ريبا.
Cewa ba irin wannan zuƙi ta mallan ba ta isa ta jefa wani abu na shakku ko tambaba a zuciyar wani mumini ba.
إذ هي حكاية عمن ارتد وكفر بالله.
Saboda wannan labari ne ga mutumin da dama an ce ya yi ridda, ya kafirce da Allah. To me kake jira daga bakin wanda ya ridda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wace ƙarya ce ba zai girba ba ga Allah? Wace ƙarya ce ba zai girba ba ga manzon Allah?
ونحن لا نقبل خبر المسلم.
Kuma sannan shi wannan mutum da ya samu wannan fitar kafar fa, daga baya fa ya komo kuma ya sake yi rubas, ya sake komowa, ya sake musulunta, kuma akan musulunci ya mutu. In ma ya inganta cewa ya faɗi wannan maganar, me wannan aikin nasa ya tabbatar kenan? Kaga ya ƙaraita kansa da kansa. In har ya taɓa faɗar hakan, ya inganta cewa ya taɓa faɗar hakan, to ashe kuma komowarsa ga musulunci kuma ta ƙaryata shi.
Allah.
Bayan da za a iya zama wannan kalma tasa ta iya haɗuwa da kuma sake komowarsa, kuma ya sake kuma imani da sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
ونحن لا نقبل.
Ya dai abin da ya zo gare mu an ce ai.
Ya yi imani mana. Ya yi imani. A cikin sahabbai ake lissafa shi.
ونحن لا نقبل الخبر المسلم المتهم.
Mu musulmi ko malamai na wannan al'umma, malaman musulunci masana ilimin hadisi na Sayyidina Rasulullahi, Komai musuluncin mutum, komai imaninsa, in ya zama ana zarginsa da ƙarya, to ba fa za mu taɓa karɓar hadisin manzon Allah daga gare shi ba.
صلى الله عليه وسلم.
To idan wannan shine halin wanda yake musulmi ma, ɗan uwanmu wanda yake a cikinmu, in har aka san shi da ƙarya, ba za mu taɓa karɓar hadisi daga gare shi ba.
فكيف بكافر؟
Ya ga tantagaryar kafiri wanda ya yi ridda, ya kafirce ga Allah, ya kafirce da manzon Allah.
افترى هو ومثله على الله ورسوله.
Da shi da irinsa irinsa suka girba wa Allah, suka girba manzon Allah irin abin da suka girba na ƙarya.
ما هو أعظم من هذا؟
Abin da ma ya mafi wannan muni.
والعجب لتسليم العقل يشغل بمثل هذه الحكاية سره.
Litaslimi ko lisalimin?
نعم. لسليم.
Abin mamaki ga mutumin da yake mai lafiyayyen hankali
نعم.
ya iya shagaltar da lokacinsa da irin wannan shirbici da irin wannan tatsuniya, wanda har sau miliyan gara tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi daga irin wannan tatsuniya. A ce mai hankali ma har ya ma tsaya ma ya waiwayi wannan shirbici har ya ɓata lokacinsa a kai.
وقد صارت من عدو كافر.
A halin wannan zuƙi ta malla ta fito ne daga magauci wanda yake kafiri,
مبغض للدين.
Mai ƙiyayya ga addinin musulunci.
مفتر على الله ورسوله.
Mai girba ƙarya ga Allah, mai girba ƙarya ga manzon Allah.
ولم يرد من أحد عن أحد من المسلمين.
Irin wannan ƙarya bata fito ba, bata zo ba, ba a ruwaito ta ba, a ciro ta ga ɗaya daga musulmi ba.
ولا ذكر أحد من الصحابة.
Wala ɗaya daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
أنه شاهدها.
Cewa ya ga sanda aka taɓa yin wani abu makamancin haka tsakanin ma'aikin Allah da shi Ibnu Abi Sarhin.
وافتراه على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ko ya halarci lokacin da irin wannan abu da ya girba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi. To in ana saukar da wahayin daga shi sai ma'aikin Allah ake saukar da wahayi? A gaban ɗaruruwan rundunar musulmi ne ai wahayin yake sauka. To duk ba wanda ya taɓa ganin an yi haka sai shi? To.
وإنما
Su sauran ina nasu idanuwan, ina nasu kunnuwan suke? Me yasa su ba su gani ba? Me yasa ba su ji ba?
وإنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله.
Ba wanda yake girba wa Allah da ƙarya, ba wanda yake girba Allah ƙarya sai wanda baya ba da gaskiya da ayoyin Allah. Bai ba da gaskiya da Allah ba, bai ba da gaskiya da ma'aikin Allah ba.
وأولئك صلى الله عليه وسلم. وأولئك هم الكاذبون.
Waɗancanan ka su ne ainihin maƙaryata.
وما وقع من ذكرها في حديث
Allahu akbar. Allah ji ɗan malam ɗan jika.
آمين.
Wani abu na tuno. Ina ce muku wannan hirarrakin ba ni da wanda nake yin su da su. Shi kaɗai nake wannan hirar da shi. Malam ɗan jika. Yanzu na tuna.
Allah sarki.
Mun yi waɗannan hirarrakin, shi na kwance masa da dama daga abin da yake cikin raina.
Allah. Allah akbar.
Amin, amin. Amin.
وما وقع من ذكرها في حديث أنس رضي الله عنه. وما وقع من ذكرها في حديث أنس رضي الله عنه.
Abinda kuma auku na daga ambaton wannan tatsuniya da ya zo a hadisin Sayyidina Anasu.
وظاهر حكايتها.
Da kuma zahirin hikayar da wannan tatsuniya ta ƙunsa.
فليس فيه ما يدل على أنه شاهدها.
To babu wani abu da ya shirya a cikin wannan riwaya ta Anas cewa shi Anasin ya ga sanda aka yi haka.
ولعله حكى ما سمع.
Wataƙila dai shi Anasu ya hakaitar da abin da ya samu labari ne.
وقد علل البزار حديثه كذلك.
Shi ma dai har wa yau sayyidina Anasu, mutane su dinga taka tsantsan ga lamarin addininsu. Yau ana dira a kansa, shi ma ana casa shi, ana sarfarsa, ana tuhumarsa da girba ƙarirai ga shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ba zan ja wata doguwar magana ba. Tambaya guda nake so duk wanda zai dira akan Anasu yayi wa kansa ita. Wai duk abin da aka gaya maka cewa Anasu ya ce, ya ce manzon Allah ya ce, duk abin da aka ce maka Anasin ya faɗa, kana da dahir ɗin shi Anasin ya faɗa? Kana da garantin duk abin da aka ce ɗin gawane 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 ga Anasu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kana da dahir ɗin cewa wannan abin daga Anasin yake? Ba a cikin jerin gawane gawane aka samu wani mai girbatan ya girba ya tafi ya kora isnadi na ƙarya ya tafa zuwa kan Anasu ba. Kana da wannan dahir ɗin? In kana da shi, da wace hujja, da wani dalili kake da wannan dahir ɗin? Anasu ba masumi ba ne, ita ce aƙidar mu. Kuma Anasu wataƙila bai rasa irin nasa tuɓa-tuɓan da ya ba, Allah ƙara yadda gare shi. Amma wannan bai buɗe ƙofar a yau mutane su ga sauƙin dirarwa bayan Allah da ba ku gansu ba, ba ku ji su ba, ba ku yi zamani guda, sun wuce shekara 1400. Abinda duk za a kaitar maka game da mutum sai abinda aka baka labari, baka da dahir. Kuma in an ji wani abu mara daɗi daga Anas, kuma akwai dubin dubatansa kuma masu daɗi waɗanda su ma an jiyo su kuma daga Anasin, wanda wataƙila wannan su za su daɗa haska maka cewa to in ka ji mara daɗin nan, anya ku Anasin ne? Anya ku Anasin ne? Yanzu irin hadisan da aka ruwaito na falalar ‘ya'yan gidan manzan Allah daga shi Anasu, fada'ilu na Ahlul Baiti, ai ba na jin akwai wanda aka ruwaitar da su gare shi kamar Anasu, ba na zato. Kuma masu nauyin gaske, masu muhimmancin gaske. Wannan kamar da na faɗa bai hana Sayyidina Anasu a matsayinsa na sahabi wanda ba ma'asumi ba, wannan bai hana in an samu a wasu al'amura an samu ba'alin tuntuɓe da gare shi ba. Amma tuntuɓen da za ka samu daga Anasu, ni a iya nawa binciken da iya tawa fahimtar, ba ta girba manzon Allah ƙarya ba. Ni ban kai nan ba, ba zan iya tuhumar Anasu da girba manzon Allah ƙarya ba. Ma akwai inda wani abin da tarihi haka yi game da sayyidina Anasu, in har ya inganta, za ka yadda cewa a wannan mas'ala sayyidina Anasu ya yi tuntuɓe. Kamar mas'alar da aka zo, Sayyidina Ali, al'amura suka tifke, suka rikirkice, ya zo yana bin sahabbai yana neman su shaide shi, ya tambayi wannan, yanzu wane ina gan maka da Allah, ba a gabanka sayyidina Rasulullahi ya ce ya faɗi abu kaza abu kaza a kaina ba? An sassamu waɗanda suka dinga zuƙewa, To shi Sayyidina Anas yana daga cikinsu. Yana da cikin waɗanda Sayyidina Ali da ya tsinci kansa a wani yanayi ya dinga gammo sahabban da Allah, ya dinga gan musu da Allah. Wani ina gan maka da Allah, yanzu ba a gabanka a tare muke da kai a gaban ma'aikin Allah lokacin da manzon Allah ya ce kaza, ya ce kaza a kaina ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Sayyidina Anas yana da cikin waɗanda suka samu wannan tuntuɓa. Kuma har Sayyidina Ali ya masa wata bakararar addu'a a lokacin, kuma sai da ta same shi.
Allahu akbar.
Ni a iya tawa fahimtar da iya na itiƙadin wannan amsuwar addu'a da aka yi ta Sayyidina Ali a kansa, aka sauka masa da wannan ibtila'in, a wajena ina kyautata masa ta insha Allah wannan zai zame masa kafara ta irin abin da ya kuskure din a cikinsa, musamman wannan rashin dafa wa maulal mu'minin din Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. To in akwai wani laifi da ni na tabbatar ba shi da makankara, ba shi da masoka game da Sayyidina Anasu, laifin da ba shi kaɗai ne ya yi shi ba, sahabbai da dama sun yi shi, juya wa Sayyidina Ali baya, rashin dafa wa Sayyidina Ali. Wannan ita ce magana ta haƙiƙa. Amma duk wanda ya juya Sayyidina Ali baya kuma abin ya kai shi ga haddin da kuma ya dinga girba manzon Allah ƙarya, ya dinga ƙaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba, ni ba zan iya wannan gangancin ba. Wannan dai ni shine abin da bincike na ya kai ni gare shi, kuma a irin bincike-binciken da na yi ɗin ba za a rasa ba'alin hadisan da Anasu ya hakaitar na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba ƙarya girba ba, amma ya hakaitar da su bisa kuskure, ya kuskure a cikin yanda ya hakaitar da hadisin. Wannan abu ne mai iya yiwuwa. A to ba Anasu ba, Sayyidina Umaru ma zai kuskure a wajen hakaitar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waye Anasu da ba zai kuskure ba a cikin shi irin hakaitar wanda ya ta hadisan manzon Allah ɗin? Da haka ni dai a kullum kalmata da ku kenan, a tafi a sannu. Yawwa, a tafi a sannu. Amin. Kuma na ba ku wani misali akan wannan. In akwai wani wanda zai ƙi Anasu, ko ya ƙi Anasu, ko ya ji haushin Anasu, ya kai ga 'yan shi'a ne? Akwai wanda ya cancanta ya ƙi Anasu, ya ƙi Anasu, ya tsani Anasu kamar 'yan shi'a? To littafan shi'anci cike suke da hadisan Anasu. Irin yanda namu suke cike da hadisan Anasu, na shi'a ma cike suke da hadisan Anasu, ga wanda bai sani ba. Daga sunnar har shi'a, bincike ne kuma na ga haka. Ku yi ta addu'a a kaina, ni ne matsalar kaina.
Allah ya gata.
Sai niyyar rubuce-rubuce amma na ƙi tsayawa na yi su. Amma akwai abubuwan da watakila da za a yi rubutun a kansu da al'umma ta amfana da su. Amin. Amin. Wannan matsalar ta Sayyidina Anasu, na yi dogon bincike a kanta, kuma na ɗau nukuɗa-nukuɗa, mas'ala-mas'ala wacce ta shafi Anasu. Na yi bincike, akwai tambayar da aka dinga yi, manzan Allah ya san Anasu? To na yi bincike akan wannan. Shin manzan Allah ɗin ya san Anasu? Na yi bincike akan wannan. Kai mun addu'a na rubuta ma a rubuce sai ka ga me na gano.
Ya san shi. Ya san shi. Kuma ya hidimta masa. Ba zai musu ba. Ba zai musu ba. Kuma daga littattafan Shi'a na cicciro. Ba littattafanmu na Ahlus sunna ba. Hujjojin da na ciro a binciken da ne daga maraji'u ne da masadiru na littattafan Shi'a, littattafan hadisi na Shi'a, irin su Alkafi. To, muje.
نعم. وما وقع من
Amanan min al-ahwali ya
خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وهاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي
وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شط.